Fassarar Ƙur'ani daga Abu Yasir Institute muka kawo. Fassarar Ƙur'ani daga Abu Yasir Institute muka kawo. Fassarar Ƙur'ani ne daga maluman namu. A malaman sunna domin su ne idanunmu. Karatukansu yana daɗa bubbuɗe ƙwaƙwalanmu. Na ɗau ɗamarar zana ga tafsiri faga da ta na sawo. Fassarar Ƙur'ani daga Abu Yasir Institute muka kawo. Ramadani in ta zo makarantar Abu Yasir. Su kasa zaune su kasa tsaye a dare da rana sir. Garuruwa da ƙasashe sun ka biɗo mana tafsir. Haske na Ƙur'ani karatu na fa'al kairi.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم.
Na'am.
ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Sai ya ce mai kuma?
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Kai da ka ji wa'annan ayoyin ka san ayoyin gwagwarmaya ne. Daga yadda alarama yake karanta su. Jiya mun je da ta kasance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Shi dai iri na Abu Sufyan da aka zo a tare ya riga ya zille, ruwa ta sha. Kamin nan kuma ya rubuta wasiƙa ya tura wa mutanen ina, mutanen Makka. Ya tura Damdam ibn Amr al-Ghifari ya kai wasiƙa. So ko sun shirya ƙasaitacciyar runduna sun fito. Sun zo Juhfa, a nan suka samu wasiƙarsa ta biyu cewa iri ya tsira. Amma Abu Jahil maƙiyin musulunci, wanda kuma shine kwamandan rundunar ta Qurayshawa, irin wannan runduna da an daɗe ba ga irin ta ba, ya ce ba za a koma ba sai an ƙara so. Sai zama banda 'yan ƙabilar Banu Zuhra a ƙarƙashin shugabancin Akhnas ibn Sharik, su ne kaɗai suka juya su 300. Wannan ya sa mutum 1000 cikin kafiran Makka ita ce rundunar da ta ƙara so aka kara da ita. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga halin da ake ciki. Sahabbai da dama an tsorita, kuma abin ya kai a tsorita. Ina mutum 310 wani abu za su kara da mutum 1000? Mutum 300 nan ba wadatattun makamai, ba wadataccen abinci, ba wadatattun abubuwan hawa. Su kara da wa'annan da sun yi shiri ne shiri na gaske. Muka ce shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira zama na military council nashi. Duk wani komanda da ke cikin rundunar ya halarci wannan zama. Babu rufa-rufa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu halin da ake ciki. Iri da aka zo a tara ya gudu. Yanzu yaƙi ake fuskanta da ba makawa. Idan an ce aje a kara, kamar an ce aje a mutu ne. In an ce aji tsoro a gudu, to kuma ya fi hatsari. Suna iya biyo musulmai har Madina sai yi ta'addancin da ba taɓa ganin shi a tarihi ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashiru alayya ayyuhan nas, ku bani shawara ya ku mutane. Wanda ya fara miƙewa ya magana shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, babban komanda. Ya miƙe ya maganganu, malamai suka ce qala wa ahsan, yayi magana kuma ya kyautata a cikin maganarsa, ya ƙarfafa gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙarfafa gwiwar waɗannan kwamandoji. Ya ce Allah ya mana ni'ima da wannan addini da wannan annabi, a ce mun gudu wa abokin gaba bata taso ba. Shawararsa a dogara ga Allah, a je a gwabza, Allah ba zai wulaƙanta wannan tawagar ba.
Bayan ya gama jawabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sake cewa ashiru alayya ayyuhan nas, ya ku mutane, a ƙara bani shawara. Wanda ya miƙe na biyu ya magana shine Sayyidina Umar dan Khattab. Shi ma yayi jawabi mai ƙarfafa gwiwa, ya ƙarfafa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gwiwa, ya ƙara gwada wa al'umma matsayin wannan addini. Wannan addini komai ma za a iya badawa saboda shi, ba abin da za a ba wannan addinin a ce yayi yawa. Ya ƙarfafa gwiwar kwamandoji, ya zaburar da su, ya ce kawai aje a gwabza, maganar komawa baya babu shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa ashiru alayya ayyuhan nas, ya ku mutane, ku dai ƙara bani shawara. Mutum na uku da ya miƙe shine Miqdad, Miqdad ibn al-Aswad. Ya miƙe ya ce ya Rasulullah, imdi lima araka Allah, fa wallazi ba'athaka bil haqq la naqulu laka kama qalat banu isra'ila li Musa izhab anta wa rabbuka wa qatila inna hahuna qa'idun, walakin izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Wannan shine bayanin da Miqdad ibn al-Aswad ya ce ya Rasulullah, duk abin da Allah ya gwada maka kawai tafi akan wannan. Yace ina tabbatar maka, ina rantsewa da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, ba za mu gaya maka yadda banu Isra'ila suka faɗa wa Annabi Musa ba lokacin da aka umarce su je su kai wa wata alƙarya su yaƙe ta. Suka tsorita, suka firgita, suka ce ya Musa, inna lan nadkhulaha.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Banu Isra'ila, ka gane bambancin su da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba da gaba, kiri da muzo suka faɗa wa Annabi Musa, suka ce ya Musa, lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Waɗannan kafiran da muka gani a cikin garin nan masu ƙarfin tsiya, ga ƙwarewa a yaƙi, wai mu ɗin nan a tura mu a ce mu je mu yaƙe su, mu shiga garin. Yace suka ce wallahi lan nadkhula har abada, shine lan, har abada ba za mu shiga wannan garin ba, ma damu fiha, matuƙar suna ciki. In ka ce kuma a yaƙe su, matsalar mai sauƙi ce, fashab anta wa rabbuka faqatila. Ai ka ce ubangijin ka mai iko ne bisa dukan komai, to ka je da kai ubangijin ka ku yaƙe su. In kun yaƙe su kun kore su daga garin, to ma shigo. Amma matuƙar ba ku yaƙe su kun kore su daga garin ba, to fa inna hahuna qa'idun. To mu inda ka gan mu nan, to muna nan zaune, ba mai iya daga mu daga nan. Wannan shine abin da bani Isra'ila suka faɗa wa Annabi Musa. Miqdad ya ce ya Rasulullah, ba za mu gaya maka abin da bani Isra'ila suka faɗa wa Annabi Musa ba. Suka ce ka je kai da Ubangijinka ku yaƙi, mu muna nan zaune. Sai dai mu ce maka izhab anta wa rabbuka faqatila, ku je da kai da Ubangijinka ku yaƙin, inna ma'akuma muqatilun, mu ko muna tare da ku, tare da mu za a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin wannan jawabi. To amma ku lura da abu guda ɗaya, da sayyidina Abubakar da ya fara yin magana, da Sayyidina Umar da ya magana ta biyu, da shi Miqdad da ya magana ta uku, dukkan su mutanen Makka ne. Dukkan su mutanen Makka ne, suna cikin muhajirun. Muhajirun kuma su ne ba su da yawa a cikin rundunar, suke da mutum 80 da wani abu. Ansar suke da mutum 300 da wani abu, da 30 da wani abu, 331 abu da 231 suke da 231. Su wayan abin da suke da shi 82 ko 83 ko 86. Kenan waɗanda su ne majority, babu wanda ya magana. Ku kalli ƙwarewa ta shugabanci da ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko majority carries the vote. Sannan abu na biyu, sanda mutanen Ansar, mutanen Madina suka zo Aqaba, Suka yi alkawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya taso daga Makka ya dawo Madina. Alkawarin da ke cikin yarjejeniyar shine za su ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, amma sharɗi idan yana cikin garin Madina, in an kawo masa hari a garin Madina. Idan kafiran Makka suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hari a garin Madina, ko kafiran wani gari suka kawo masa hari a Madina, to Ansar sun yi alkawarin za su ɗauki takobi su ba annabi kariya, sai dai a mutu gaba ɗaya. Amma idan annabi shi da kansa ya fita daga garin Madina ya je wani gari ya tsokano yaƙi, ba sani ba ko ana ganewa, ba a Madina za a yi yaƙin ba, annabin ne ya bar Madina ya tafi wani wuri za a yi yaƙi. To a yarjejeniyar Yesu kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya daga cikin abin da ke kansu, ba dora musu wannan, babu shi a cikin agreement din. Agreement din za su ba manzon Allah kariya ne kawai idan an kawo masa hari a ina? A Madina. Yanzu nan an kawo manzon Allah hari a Madina ne ko shi ne ya fita ya je wani wuri? Kenan a terms na agreement nasu akwai wajacin su ba annabi kariya a nan? Babu. Dan suka ce ya Rasulullah, to mu wannan harka bata shafe mu ba, tunda ba a Madina za a yi ta ba, kai dai ka san yadda muka yi da kai, Allah ya ba da sa'a mu mun yi gaba. Ba su saba wa yarjejeniyar da suke da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kenan in kuka lura akwai bukatan a ji ta bakin su, akwai bukatan a ji ta bakin su. Wannan ne dalilin da yasa manzon Allah ya sake cewa ashiru alayya ayyuhan nas. Bayan manzon Allah ya masa addu'a, yayi wa'annan komandoji guda uku addu'a, ya sa musu albarka, sai ya sake cewa har yanzu dai mutane ku bani shawara. A lokacin ne Sa'ad ibn Mu'az, Sayyidul Ansar, ya miƙe ya ce wala ka'annaka turiduna ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya kamata a faɗa an faɗa, sai dai kamar mu Ansar ne kake so ka ji ta bakin mu, sai yasa kace har yanzu dai a baka shawara. Manzon Allah ya ce ajal, ya ce gaskiya ne, ku nake so na ji ta bakin ku. Sa'ad ibn Mu'az sai ya ce ya Rasulullah, qad amanna bik wa saddaqnak wa shahidna anna ma ji'ta bihi huwa al-haq wa atainaka ala zalika uhudana wa mathiqana ala sam'i wa ta'a. Ya Rasulullah, famdi lima araka Allah, fa wallazi ba'athaka bil haqq law ista'radta bina hadha al-bahr fakuntahu lakunnahu ma'ak ma takhallafa minna rajulun wahid wala naksha an talqa bina aduwana gadan inna lasuburun fil harb wa suddaqun fil liqa la'alla Allah an yuriyaka minna ma taqirru bihi aynuk famdi lima araka Allah ya Rasulullah. Yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda nake so ka sani, farko dai mun yi imani da kai cewa kai annabin Allah ne, ba mulki ka zo nema ba, ba mai neman mulki ba ne, ba dan mulkin mallaka ba ne, kai annabin Allah ne, mun yi imani da kai. Bayan wannan mun gasgata risalar da Ubangiji ya aiko ka da ita. Ya fara manzon Allah da magana aqida, ita ce farko, dan ita ce zaka iya mutuwa akan abin da kai imani da shi. Amma abin da baka imani da shi ba za ka mutu akan shi? Ba za ka yadda ba. Shi ne matsalar da muke fama da ita a Najeriya, ba manufar da aka yadda da ita. Shi yasa jami'an tsaro wani lokaci ya zama jami'an tsoro. Lokacin da bama ke ta tashi zamanin Boko Haram ɗin nan, Allah mun gode maka, yau ya zama tarihi. Wato kai yaro ka sayo tantabara, an san tantabara? Baru. Kusan baru tana da wayo. In ka sayo baru za ka ɗauke ta daga wata anguwa zuwa wata anguwa, samu kwali ka sa ta a ciki ka rufe ta.
In ka riƙe ta a hannu tana kallon hanya, kanta a fili, to za ta gane ta inda ta kabi. In ka kai ta za ta dawo inda ta gidanta na da. Sai a sa ta a kwali, sai a rufe, an mata ma dundube, ba za ta gane gabar aka yi ba ko yamma. To nan ne aka yi ta aka aje ta, sai ta rasa inda za ta bi, sai ta yi ta zauna. To ya ɗauko tantabararsa a kwali, sai ga jami'an tsaro ana aiki, ga AK-47, ana muzurai, ana tara hanya, ana caji, ana duty. Yana zuwa wani ofisa ya tare shi, ce kai, ce mai ka ɗauko? Yaro ya shiru. Ya ce sauke ka buɗe. Sai yaro ya fara kuka. Ya ce daga an ce ka sauke ka buɗe sai ka fara kuka. Ya ce in na buɗe zai tashi. Dala tambaye ku me zai tashi? Tsuntsunsa da yake cikin kwali. Ofisa da ke kan duty ya ce ban gane ba, zai yi me? Ya ce da na buɗe zai tashi. Zai tashi. Ya ce akwai ogansu a gidan bijiya. Ya ce oga, ka ji abin da yaron nan yake faɗa? Ce wai mene ne? Ce wai na ce buɗe kwalin nan, wai in ya buɗe zai tashi. Oga ce kuma kai da mahaukaci da shi da yanzu kake wurin baka bar wurin ba. Kami ka akara duk yan sanda ke wurin, mai jefar da bindiga ya jefar, wanda Allah ya taimake shi ya gudu da tashi ya gudu tashi, duk aka watse gaba ɗaya, aka bar yaro shi kadai aure. Yaro tsaya yana mamaki. Yaro ya wuce ɗaram ɗaram ya tafi abun shi da ɗan kwalinsa ciki da tantabararsa a cikin kwali. Wannan rashin aƙida ne. Rashin me? Rashin aƙida ne. Gashi da bindiga, amma abin da yake yaƙin a kansa shi ma bai imani da abin ba. Da me zai da kashe shi a banza? Sa'ad ibn Mu'az ya ce ya Rasulallah, qad amanna bika wa saddaqanak wa shahidna anna ma ji'ta bihi huwal haqq. Mun shaida abin da ka zo da shi din daga wajen Ubangiji shine gaskiya. Aqida ke. Bayan faɗi wannan ya ce ya Rasulallah, imdi lima araka Allah. Ya manzan Allah, ka tafi zuwa kan duk abin da Allah ya gwada maka. Duk abin da Allah ya ce ka yi, a shirye muke a ci. Ya ce wallazi ba a saka bilhaq, na rantse da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, law ista'arabta bin hadha al-bahr fa kuntahu lakunnahu ma'ak. Da zaka kwashe mu daga nan ka ce a wuce Maliya, kowa yayi alkafura ya tsumbula a cikin teku, ya ce wallahi gaba ɗaya mu za mu dirka tare da kai, ma ta kallafa min rajulun wahid. Daga cikin ansar ba za ka ga kwara ɗaya ya juya maka baya ba. In an ce a je a tsumbula a teku, ba mai juya baya. Ya ce ya Rasulallah, inna la suburun fil harb. Mu ansar da kake ganin mu nan, mun san yaƙi, mun san matsalolin shi, ba baƙin yaƙi ba ne. Saboda sanin matsalolin yaƙi da muka yi ya sa mun goge, mu masu haƙuri ne a wajen yaƙi. Duk matsalolin yaƙi za mu iya jure musu, ba za mu kare ko mu tsorita ba. Sannan mu da kake ganin mu nan, ba a taɓa zuwa za a gwabza da mu muka juya baya ba. In dai aka ce a je a gwabza, to sai dai mu kare gaba ɗaya. Forward ever, backward never. Ya ce watakila yau Allah ya gwada maka dangane da mu abin da zai sanyaya maka ido, ya Rasulallah. Ya sake cewa ya Rasulallah, la'allaka taksha an takuna al-ansar tara anna laha haqqan an tuhmika fi diyarihim. Wataƙila ya manzan Allah kana jin ɗari-ɗari cewa ansar saboda yarjejeniyar da kai da su, suna ganin suna da haƙƙi ne kawai su baka kariya a cikin gidajensu. Idan an baro Madina ba sai sun baka kariya ba, nan kuma ba Madina ba ne. Manzan Allah ya ce ƙwarai da gaske, wannan ita ce yarjejeniyar da ke tsakanina da ansar. Ita ce yarjejeniyar. Idan an kawo hari a ina? Idan an kawo hari a Madina su bani kariya. In ba a Madina ba ne, To ba haƙƙin su ne sai sun bani kariya ba. Ya ce ya Rasulallah, ba maganar yarjejeniya ake ba, maganar aƙida ne da kare aƙida. Magana ce ta me? Ta aƙida da kare aƙida. Ya ce ya Rasulallah, ka wuce gaba ka je, muna tare da kai. Ya ce faz'an haisu shi'it, wasil habla man shi'it, wa qata habla man shi'it, wa khuz min amwalina ma shi'it, wa truk ma shi'it, fa wallazi ba'athaka bil haqq ma akhasta min amwalina ahabbu ilaina mimma tarak. Yace ya Rasulullah, ba maganan wai Madina ba, ka ɗauke mu mu tafi duk inda ka ga dama, za mu baka kariya. Duk wanda kake so ka sada zumunci da shi, ka ƙulla mana zumuncin a madadinmu gaba ɗaya, za mu taru mu jihadi domin kare wannan zumunci. Duk wanda ka ce a je layi a yi bala'i da shi, mu babu ruwanmu da me ya maka, ja layi kawai ka ce a fara bala'i, mu riga mun shirya. Ya Rasulallah, duk dukiyar da muka mallaka ga ta nan a gabanka, ɗebi abin da kake so ka bar mana abin da ka ga dama. Ya ce ina rantse maka da Allah, idan ka ɗebi dukiyarmu domin ka yi aikin addini, to abin da ka ɗiban mun fi murna da farin ciki da shi fiye da abin da ka bar mana. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan ita ce aqidar Ansar. Yace ya Rasulullah, fama amarta bihi min amrin fa amruna taba'un li amrin. Duk abin da kaga dama ba da umurni, mu gaba ɗaya muna ƙarƙashin wannan umurnin, zamu yi masa biyayya. Wannan ita ce maganar Sa'ad ibn Mu'az ta ƙarshe. An daɗe ba a ga farin ciki a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ranar ba. Annabi farin ciki ya kama shi, murmushi ya bayyana a fuskarsa. Anas dan Malik ya ce manzon Allah in yana cikin farin ciki, idan ya murmushi fuskarsa takan yi haske kamar farin wata aka bantaro. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya yi magana, ya faɗi wasu kalmomi takaitattu. Ya ce siru wa abshiru fa inna Allaha qad wa'adani ihda ta'ifatayn wallahi laka'anni anzuru ila masari'il qawm. Ya gane imani ya cika zuciyar sahabbansa, kowa a cikin su imani a zuciyarsa kace dutsen Uhudu. Kowa a tsaye yake da takobinsa sai dai ya mutu, amma sai ya kare wannan addini. Kowa a shirye yake a yi wa bishiyar aƙidar musulunci bayi da jinin shi. Ba munafiki ƙwara ɗaya da zai juya baya. Manzan Allah ya ce ku tashi mu tafi, ina muku albishir, Allah ya mun alƙawari cikin tawagan nan guda biyu zai ban ɗaya, ko ya ban iri na Abu Sufyan in samu nasara akan shi, ko ya ban iri akan rundunar Qurayshawa in samu nasara akan ta. Allah ya mun alƙawari zai ban guda ɗaya. Iri na Abu Sufyan ya riga ya kubuce, wannan ya nuna alƙawarin Allah zai tabbata akan wannan runduna ta Qurayshawa. Manzon Allah ya ce wallahi laka anni anzuru ila masari'il qawm, daga nan inda nake zaune kaman ina ganin waɗannan manya-manyan arna kuna fiffila kawunansu. Yanzu haka ina ganin ga kunan kuna sare kawunan arnan nan suna zuba ƙasa. Kai ka ji wata magana, kai ka san me wannan maganar ba banza ba, wahayi aka mashi, da wahayi ya dogara. A irin wannan yanayin yana cewa gashi kamar a majigi yana kallon sahabbai suna sare kawunan wayannan arnan, kuma wallahi abin da ya faru kenan. Yace an gama, ku tashi mu tafi. Nan take aka sake haɗa runduna, yanzu runduna ta yi wa imani cajin batir. Ya ce mutum kare Badar. Nan take aka taso, sai da aka zo dab da Badar, a nan gurin aka sauke zango. Ana sauke zango, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Qurayshawa suna kusa da wurin nan, amma ba mu san ina suke ba, amma a area nan suke, akwai buƙata a je a leƙen asiri. Ya Rasulullah, wa zaka tura leƙen asiri a wuri irin wannan mai hatsari?
Yana kewaya bayan wani tudun yashi, yana iya haɗuwa da Qurayshawa a kama shi a yanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina Abubakar Siddiq? Sai da Abubakar ya miƙe ya ce, tashi, ni da kai za mu tafi leƙen asirin. Wanda ba wurin da za a tura wani ba ne. Nan sai mai gida da kanshi. Sai mai gida da kanshi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ba sai an gaya maka wannan annabin Allah ba ne. In baka san tarihin musulunci ba, ba za ka san waye annabi ba sallallahu alaihi wasallam. In baka san tarihin musulunci ba, ba za ka san su waye sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka gane me yasa yin shi'a suka zage mu hankalin suka zage su hankalin mu ke tashi ba. Ba za ka gane me yasa muke jijiyar wuya mu yi jan ido a yi ta bala'i da mu idan aka taɓa sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka gane wannan ba sai ka karanta tarihi, ka san me suka yi wa addini. Bayan Allah da suka yi wa addini wannan aiki, kawai wani ɗan iska yana zina da 'ya'yan mutane da sunan auren mutu'a a nan Zuba ko Dutsen Alhaji. Kawai shi ɗan tasha ne, bai da aiki banda zina da 'ya'yan mutane da sunan mutu'a, amma ya buɗi baki ya zagi wa'annan bayin Allah masu daraja da suka ba wannan addinin wannan kariya, suka yi wa addinin wannan aiki. Dan me hankalin ba zai tashi ba? Allah ka gafarta mana. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna, ya Rasulullahi, akwai hadari. Manzon Allah ya ce ba matsala. Ya ɗauki sayyidina Abubakar aka fara zagayawa. A cikin zagayawan sai suka haɗu da wani dattijo, suka tsaya suka gaisa da shi, wani balarabe, wani tsohon balarabe da ka gan shi ka san falke ne da ya saba zirga-zirga, da ya saba tafiye-tafiye a sahara. Manzo Allah ya ce, dattijo, tambaya muke da ita. Ce menene tambayar? Ya ce mun samu labarin Muhammadu daga Madina da sahabbansa sun taso sun taho wannan area domin karawa da rundunar Qurayshawa wacce take ƙarƙashin Abu Jahil. Su ma sun taso sun tafi wannan area, amma ba a san ina za su gamu ba. Da Allah ku kana da labarin wayannan tawaga guda biyu ina suke? Ku ji ƙwarewa, bai tambaye su tawagar Qurayshawa ba sai su gane wannan wane ne. Sai ya tambayi labarin daga tawagar guda biyu. Wannan yaron mai tambaye wannan labarin bai da sha'ani da kowace a ciki, saboda hikima ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dattijo ya daga kai ya kalle su ya ce, eh, ina da labarin duka tawagar guda biyu, amma ba zan gaya muku ba sai kun faɗa min ko su wane ne. Manzo Allah ya ce, kar ka damu, in ka gaya mana za mu faɗa maka mu kuma su waye, daga ina muke. Dattijo ya ce to na yadda. Ya ce na samu labari Muhammadu da sahabbansa sun taso daga Madina ranar kaza ga wata, sun taho. A yadda na san yanayin hanyar da wuraren da dole za su aje zango, to idan labarin da na samu gaskiya ne sun taso ranar, kuma adadin da aka gaya mun su 310 wani abu adadin gaskiya ne, domin yawan jama'a yakan yi determine ɗin saurin da jama'a za su yi wajen tafiya ko rashin sauri. To a kintace na yanzu ya kamata su iso suna daidai wuri kaza. Yana faɗin wurin, manzo Allah sai ji inda suke tare da sahabbansa, inda suka baro nan wurin tsohon ya faɗa. Gaji ƙwarewa ta balarabin jahiliya. Kenan zuwa za Allah ya san babu tantama idan ya faɗa masa inda Qurayshawa suke nan suke. Sai ce na samu labari Qurayshawa su kuma sun taso, amma su suna da yawa, adadinsu sun kai wajen su 1000, kuma ranar kaza suka taso, kuma ga ta inda suka biyo. A yanayin yadda wannan hanyar take da la'akari da yawansu da inda za su buƙaci sai sun aje zango, in dai labarin da na samu gaskiya ne, ran da aka ce sun taso ɗin ranar suka taso, kuma adadinsu da aka gaya min ɗin nan adadinsu haka ne, To su kuma yanzu ya kamata a ce suna wuri kaza, sai faɗi wani wuri. Kuma tsohon inda ya faɗa daidai na rundunar Qurayshawa take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to muna maka godiya. Ya ce ba ku gaya mun daga inda kuke ba. Manzo Allah ya ce nahanu min ma'i, mu daga ruwa muke. Wannan tsoho ya sadaka kasa ya ce min ma'in, min ma'in, min ma'il iraqi an min kan ya daga kai ƙara tambaya, annabi da Abubakar sun yi nisa. To ai gaskiya suka faɗa mashi.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا.
Wa kana rabbuka.
وكان ربك قديرا.
Allah ya ce huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan. Allah shine wanda ya halicci ɗan Adam daga ruwa. Kenan kowa ma min ma'in ai. Da ya halicce shi daga ruwa faja'alahu nasaban. Sai masa gata bai bashi kamar dabba ba, sai zama shi yana da nasaba. Saboda a tsare rayuwarsa akwai aure. Yana da me? Nasaba, akwai wa, akwai ƙani, akwai kawu, akwai babba, akwai goggo, akwai yaya. Kun ga awaki ba su da wannan. Rago bai da wa, bai da ƙani, bai da kawu, bai da baffa, bai da cousin brother, bai da, bai da, bai da, bai da. Ko? Saboda ba aure aka yi ba da za a haifo shi. Duk sanda ba a samu aure ba to ba za a samu nasaban ba. Allah ya ce wa sihira, kuma ya ƙare wa ɗan adam gata, yana da harka ta surkuntaka. Wannan father in law, wannan mother in law, wannan daughter in law, wannan kawu in law, wannan ko awaki suna da wannan? Ba su da shi. Shanu suna da wannan da raƙuma? Ba su da shi, saboda babu aure a harkarsu. Ɗan adam ne kaɗai Allah ya sa shi nasaban, sannan ya sanya shi sihira. Sahabbai suna zaune sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo da shi da sayyidina Abubakar. Ina labari? Ya ce mun gano inda rundunar Qurayshawa suka sauka, daidai wuri kaza a nan suke. To yanzu ya za a yi? Manzon Allah ya ce ku ƙara tashi mu ƙara matsawa gaba. Aka ƙara matsawa gaba, sai da aka zo da kusa da Udwatu Duniya a nan Badar, wani wuri ne a nan suka sake sauke zango. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu mu tada waɗanda za su je su ƙara mana leƙen asiri, saboda yanzu an riga an gane direction ɗin da mai Qurayshawa suke. Ya Rasulullah, wa za a tura? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Zubair ibn Awwam. Zubair ibn Awwam ya miƙe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Sayyidina Aliyu? Wani matashi ne dan gunar bakin wake. Nan take miƙe. Manzo Allah ya ce ina Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya miƙe, ce ku za ku je ku zagaya mana. Waɗannan duka suna da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zubair ibn Awwam akwai alaƙar surukantaka tsakaninsa da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin yana auren Asma yar Sayyidina Abubakar, yayar Aisha radiyallahu anha. Sayyidina Aliyu dan Abi Talib da babansa da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa da ƙani ne. Kenan babansa babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan da shi da manzon Allah cousin brothers ne. Sa'ad ibn Abi Waqqas shi kuma kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan uwan manzon Allah ne ta wajen uwa, kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan annabi yana zaune da sahabbai, in Sa'ad ibn Abi Waqqas ya zo, sai manzon Allah ya nuna shi ya ce haza khali falyurini mur'un khalahu, ga kawuna, dukkan kun akwai mai kawo irin nawa, in ba tsoro bai nuna shi. Eh, kana ne da kawu amma ba irin na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan kawun na manzon Allah special kawu ne, saboda shi addu'a manzon Allah ya masa, yace Allahumma saddid ramyatahu wa ajib da'awatahu. Ya Allah, kawuna Sa'ad ibn Abi Waqqas, duk sanda ya harbi da kibiya, ya Allah kar ka bari ya kuskure. Shi yasa shi bai taba harbi da kibiya ya kuskure ba, saboda addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ya zaro kibiya sai ya sa a kwari, yayi saitin ka ya ja, to mala'ikan mutuwa sai ya matso somewhere around the area, saboda definitely there will be a special assignment.
Kawo manzon Allah kenan, Sa'ad bin Abi Waqqas. In dai ya dana ya ja an gama. Addu'ar manzon Allah ne, Allahumma saddid ramyatahu. Sai ce wa ajib da'awatahu. Ya Allah, sannan duk addu'ar da Sa'ad bin Abi Waqqas ya Allah ka ansa ta. Shi yasa shi in dai daga hannu ya roƙa Allah ya ansa. Abin da yasa sai na Umar ya ɗauko shi ya bashi komanda a yaƙin Qadisiyya kenan, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan sifofi guda biyu da yake da shi, in yi harbi baya kuskure, kuma yi addu'a Allah zai karɓa. Manzon Allah ya ce ku uku nan ku je ku mana leƙen asiri. To yanzu su kuma sun tashi suna mai suna zagayawa. Sai suka je suka samu rijiya inda daga nan ake ɗebo ruwa ana kai wa Qurayshawa. Sun aiko wasu samari guda biyu, yaran Qurayshawa ne, su ɗiba musu ruwa. Suka kuwa rafke su, suka taho da su inda runduna take. Sanda suka zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, amma yana kusa da shi abin da ke faruwa yake faruwa, yana ganin abin da ke faruwa. Sahabbai suka ce kamin annabi ya gama sallah mu fara tuhumar su. Ku yaran waye ne? Suka ce mu yaran Qurayshawa ne. Suka ce ƙarya kuke, yaran Abu Sufyan ne. Saboda har yanzu akwai masu son Allah da ya sa irin nan Abu Sufyan yana da kusa bai nisa ba. Suka ce abu ba yaran Abu Sufyan ba ne, yaran Qurayshawa ne. Sai aka rufe su da duka. Da suka ji an fara dukan suka ce a ku dakata, ku dakata, mun yadda mu yaran Abu Sufyan ne. Aka ce dama ai dole ku bari gaskiya. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah ya zo, ya ce sanda suka gaya muku gaskiya kun dake su, sanda suka muku ƙarya kuma kuka ƙyale su. Yace waɗannan ba yaran Abu Sufyan ba ne, yaran Qurayshawa ne. Suwa suka aiko ku? Suka ce Qurayshawa ne suka aiko ku. Me kuka je yi? Suka ce mun je ɗebo musu ruwa ne. A ina rundunar Qurayshawan take? Yaran suka ce kun ga wancan tudun yashin nan da yake Sahara akwai tuddai na yashi, zaka ga tarin yashi yafi masallacin nan, tudu ne kawai na yashi a tare. Zaka ga tarin yashin da zaka kamar tafiyar kilomita 1, tarin yashi ne, sai ka ce dutse. Kun ga wancan tarin yashin nan da ya malala ya tafi? Suka ce eh. Ce to rundunar Qurayshawa tana bayan wannan tarin yashin ne, can kusa da Udwatul Quswa, wani wuri ne nan ne suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu mun san inda exactly location nawa na abokan gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu irin makamai suke da shi? Yara suka ce ba irin makamin da ba su da shi. Raƙuma nawa suka zo da shi? Yara suka ce kasir, da yawa, ba mai iya sanin adadinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to su rundunar tasu mutum nawa ne a ciki? Yaran suka ce ba mu sani ba, amma suna da yawa. Sai manzon Allah ya ce a kowace rana raƙumi nawa suke sokewa a gasa domin abinci? Yaran suka ce a kowace rana ana soke raƙumi 9 zuwa raƙumi 10. Manzon Allah ya kalli sahabbai ce alqawmu ma baina tis'a mi'atin ila alf. Daga raƙuman da aka faɗi adadin raƙuman da ake sokewa a abinci, manzon Allah har ya yi calculation ya gano adadin su. Kaji babban komanda. Manzon Allah ya kalli sahabbai ce to rundunar Qurayshawa yawan su daga mutum 900 zuwa mutum 1000 ne. Domin duk raƙumi ɗaya zai yi wa mutum 100 abinci. To yanzu an gano location ɗin wa? An gano location ɗin Qurayshawa. Manzo Allah ya ce to mu ƙara matsawa mu samu strategy. To sai Allah ya ce wa iz ya'idukumullahu ihda da'ifatayn annaha lakum. Yayin da Allah ya muku alƙawari cewa ɗayan ɓangarorin nan guda biyu Allah zai baku ɗaya. Kamar yadda Annabi ya ce Allah ya masa alƙawari. Ko dai iri na Abu Sufyan ko rundunar Qurayshawa. Ya ce wa tawadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum. Ku a burinku inda son samun ku ne, kun fi son rundunar nan da bata da makami Wacce ta saro kaya ta ɗebo dukiya, ita kuke so ku cafka ku koma gida. In son samu ku ne, in ji Allah. To shi kuma Allah ba abin da yake duba ba kenan. Wa yuridu Allahu an yuhiqqal haqqa bi kalimatihi. Shi kuma Allah yana so ya nuna wa duniya gaba ɗaya wannan addinin addini ne na Allah. Kuma yau ne ranar da Allah zai tabbatar da addinin, ba mai iya tura addinin daga yanzu har ƙasa ta nade. Yau ake so a dasa foundation ne. Walau
كره المجرمون.
Walau karihal mujrimun, ko da mujrimai ba sa so. Wa yaqta dabir al kafir. Abinda Allah yake so yau ya aza foundation na kafa wannan addinin.
Na'am.
Sannan wa yaqta dabir al kafirin, ya yanke bayan kafirai. Wato abinda ake cewa yanke baya, a yi wa gida guda gaba ɗaya ƙurin ƙus. Uban ya mutu, babban ɗan ya mutu, mai bi mashi ya mutu, ɗan auta ya mutu, duk wani wanda zai iya tallafa wa gidan ya sake rayuwa daga baya duka an musu ƙurin ƙus gaba ɗaya. Allah ya ce abin da yake so yi wa kafirai a wannan ranar kenan, za a musu ƙurin ƙus, a yanke bayan su yadda ba su iya farfadowa har abada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli wa'annan yara da aka kamo guda biyu, ya ce cikin manya-manyan Makka su wane ne a cikin rundunar? Yaran suka ce duk wani babba a Makka yana ciki, Abu Jahil yana ciki, Umayya ibn Khalaf yana ciki, Utbatu ibn Rabi'a yana ciki, gingime mai kafiri Shaiba ibn Rabi'a yana ciki, gingime mai kafiri Abul Buhutari yana ciki, gingime mai kafiri An-Nadar ibn al-Haris yana ciki, ƙaton kafiri Naufal ibn Kuwailid, duk wani gingime mai kafiri da ke Makka da aka sani, an banda Abu Lahabi ba kafirin da ba a mace sunan shi ba. Manzon Allah ya kalli sahabbai ya ce hazihi Makka qad alqat ilaykum aflaza kabidha. Makka ta fito kwanta da kwarkwatanta. In muka yi nasara akan wannan yaƙin, to duk duniya sai ta tsorata da musulunci, ba mai iya tinkarar musulunci ya taba shi daga raji. Allah ya faɗi gaskiya. Wa ya qada adabiral kafir. Allah ya ce liyuhiqqal haqqa wa yubdilal batila walau karihal mujrimun. Allah yana so ya tabbatar da addinin musulunci a yau, ya tabbatar da gaskiya. Kafirci ƙarya kenan, Allah yana so ya ruguza ta a yau. Walau karihal mujrimun, ko da criminal masu laifi mujrimai kafiran Makka ƴan ta'adda ba sa so. To abinda Allah yake so yayi kenan. Allah ya taho da ku ne ya cika alƙawarinsa, ba ya ba ku gani ba ya ba ku iri ku je ku ƙara tattalin arziki ba. Addinin ake so daga yau ya zama gwamnati. Taɓani ka ga sarki, inji Allah, wato inji Bahaushe ya ce taɓani ka ga sarki. To haka Allah yake so ya mai da addini daga wannan rana. To yanzu sun zo inda ya kamata a sauka, suka aje zango. Wani sahabi ya ce ya Rasulullah, inda muka saukan nan kan Allah ne sauka maka da ya ce mu sauka nan, ko kuma alharbu wal makida, ko dabara ce ta yaƙi? Manzo Allah ya ce babu wahayin da Allah ya min cewa mu sauka anan, hikima ce irin ta yaƙi, naga kamar nan ya kamata mu sauka. Ya ce ya Rasulullah, nan ba inda ya kamata mu sauka bane, inda dabara ce ta yaƙi. Ce saboda me? Ce domin Qurayshawa ta gaban mu suke, rijiyoyin da za a ɗebi ruwan kuma suna gaban mu, mu tashi mu wuce rijiyoyin, rijiyoyin su koma ina? Bayan mu, yadda ba Qurayshi sai ya iya keta mu kamin ya iya samu ruwan da zai sha, kan ya keta kuma ya tafi lahira. Ya ce idan muka wuce rijiyoyin, to duk rijiyoyin mu binne su, mu bar guda ɗaya ta ishe mu, sai mu yi tanti tanti, ita ma rijiya sai mu mata tanti a kanta. Idan ka zo baka isa ka gane ina rijiya guda ɗaya da ta sauran da za a samu ruwa take ba, amma mu mun san kayan mu, mu muna samun ruwa muna sha, kafirai ba su da ruwa. Ha? Ba su da ruwan da za su sha. Muna ya ƙasa da takobin kishin ruwa tana taya mu. Ya ce yadda ya kamata mu kenan ya Rasulallah. Manzo Allah ya murmushi ya ce da kada asharta bin ra'ayi, wannan ra'ayin naka ya kama hankali na, yaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mu tashi daga nan mu koma inda ya faɗa. Daga nan runduna ta me ta tashi za ta ƙara gaba. To amma daidai lokacin su ma Qurayshawa sun taso. To ya za a yi? In ba a yi sa'a ba ma Qurayshawa suna iya rigan musulmi isuwa inda rijiyoyin suke. To ya za a yi?
Sai ga taimako daga Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bana muku albishir ba, bana ba ku shawara ba, bana nuna muku hanya ba wacce za mu tsira.
Watan Ramadan wata ne mai tarin falala da albarka, kuma a cikinsa ne Allah ya saukar da Alƙur'ani mai tsarki ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma Annabi ya kasance mafi yawan kyauta a cikin mutane, sannan yana ƙara yawaita kyautarsa a cikin watan Ramadana lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa masa domin su karanta Alƙur'ani. A don haka ne makarantar da ta shahara wajen yada ilimin addinin Islama tare da tarbiyyar yara da kuma yin da'awa cikin sauƙi a zamanance, wato Abu Yasir Institute TV, masu yada shirye-shiryensu cikin harsunan Hausa da Turanci, ta ɗauki gabarar kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai tsarki daga manyan shehunan malamai na Najeriya
wanda suke gabatarwa a garuruwan Kano, Bauchi, Adamawa, birnin tarayya Abuja, Kaduna, garin Jos, Katsinan Dikko da kuma Sakkwata birnin Shehu da sauransu.
Ina masu sha'awar bawa Allah rance su samu ninkin baninkin a lokacin da za a biya su? To maza ku hanzarta ku saka tallafin ku a makarantar Abu Yasir Institute TV. Allah maɗaukakin sarki yana son bayinsa masu kyautatawa da taimakon addini, kuma wannan tallafi da za ku bayar zai ƙarawa wannan makaranta ta Abu Yasir Institute TV ƙarfin gwiwa wajen cimma burinta da samun nasarar yaɗa tafsiran daga manyan malama sama da 20 da suke gabatarwa a wannan shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 2023 miladiya. Kaɗan daga cikin tafsiran da makarantar Abu Yasir Institute TV za ta dinga haska muku a shafukanta na YouTube da Facebook sun haɗa da tafsirin Sheikh Balalau daga masallacin Dobeli, Jimeta, Yola a jihar Adamawa, sai kuma tafsirin Sheikh Kabiru Haruna Gombe daga masallacin Umar bin Khattab da ke hedikwatar ƙungiyar Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ke Utako a birnin tarayya Abuja, sai kuma tafsirin Alkur'ani daga masallacin An-Nur da ke Wuse 2 Abuja tare da Sheikh Farfesa Isa Ali Pantami, tafsir daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum tare da na Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, duk daga jihar Bauchin Yakubu a tarayyar Najeriya, sai kuma tafsirin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan da yake gabatarwa a masallacin Sheikh Jafar da ke Tudun Murtala a birnin Kanon Dabo.
Sannan muna tafe da tafsirin Dr. Jabir Sani Mai Hula wanda yake gabatarwa a masallacin Farfesa Yahaya Gwandu a sabon unguwar Arkilla, jihar Sokoto. Tafsirin Dr. Bashir Abdullahi wanda yake gabatarwa a masallacin Pam 1, unguwar Utako, Abuja.
Tashar Abu Yasir TV za ta kawo muku tafsiri daga masallacin Sahaba tare da Shehun Malami Muhammad Ibn Uthman. Haka zalika akwai tafsirin Sheikh Bashir Aliyu Umar daga masallacin Alfurkan da ke Nasarawa GRA tare da tafsirin Sheikh Lawan Abubakar Triumph daga masallacin Bacirawa. Akwai tafsirin Sheikh Ali Yunus daga masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya.
Muna tafe da tafsirin Dr. Muhammad Munir Ilyas wani gabatarwa a masallacin Nigeria Air Force Base a birnin Jos da ke jihar Plateau.
Akwai kuma tafsir daga Markaz Imam Bukhari Rijiyar Zaki tare da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo.
Sai kuma tafsirin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda yake a masallacin Juma'a na unguwar Jeka da Fari a birnin Gombe. Akwai tafsirin Sheikh Nasir Abubakar Salihu wanda yake gabatarwa a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Salamatu Institute, unguwar Ma'azu, Kaduna. Haka zalika dai daga jihar ta Kaduna muna tafe da tafsirin Dr. Nasir Yahaya Abubakar Birnin Gwari wanda yake a Nurul Islam Institute, ‘'Yan Tukwane by Zango Road a Tudun Wada, Kaduna. Sai kuma tafsirin Dr. Yakubu Musa Hassan wanda yake gabatarwa a masallacin Ƙofar Kaura a jihar Katsinan Dikko. Tafsirin Dr. Tajuddin Muhammad Adigun OON a masallacin Zone 3 Abuja. Tafsirin Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI wanda yake gabatarwa a masallacin Abu Huraira a jihar Sokoton birnin Shehu. Tafsirin Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu wanda yake gabatarwa a masallacin Galadanci a garin Birnin Kudu a jihar Jigawa.
Ba iya tafsiran malamai maza kawai Abu Yasir Institute za ta dinga kawo muku ba, har da tafsirai daga bakin manyan shokunan malamai mata. Idan kuka kasance da Abu Yasir Institute TV, za ku dinga kallon tafsiran malamai mata irin su Malama Zainab Jafar Mahmud Adam daga masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya da kuma Malama Ruqayya daga masallacin Khulafa'ur Rashidun, duk a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. A don haka ne makarantar Abu Yasir Institute TV ke ƙara neman taimakon ku ya bayin Allah, ku zuba tallafin ku.
Sannan za ku iya yi mana liking ko ku danna link ɗin da ke ƙasa a cikin sashin description, ku danna Rawa ko ku duba donation page na Abu Yasir Institute TV domin ku ƙara musu ƙarfin gwiwa don samun nasarar yaɗa waɗannan tafsirai cikin sauƙi domin ilmantar da 'yan uwa musulmai da ke jin harsunan Hausa da Turanci a ko'ina a faɗin duniya. Suna yin da'awa ga waɗanda ba musulmai ba domin su gane gaskiya su karɓi addinin Islama. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi ya ko ba da ikon tallafawa, amin. A wani arashi na musamman, makaranta Abu Yasir Institute TV ta dukufa domin samun muku da tashar YouTube da ta koyar da yaran ku ilimin addini da tarbiyya a cikin harshen Hausa da Turanci mai suna Abu Yasir Islamic School. Domin ƙarin bayani sai ku kira +1 336 232 8438 ko kuma 08028276308.
Wannan saƙo ne da makarantar Abu Yasir Institute TV ta ɗauki nauyin kawo muku ta hannun shugaban makarantar Muhammad Abu Yasir.